Haya. Mutum ya haifi ‘ya'ya ya ba da haya. Ha? Akwai agents waɗanda suke zuwa su ɗauko, in suka samu mai ciki a camp, su ɗauko ta, su kawo ta Abuja ta aihu. Malam, ka tuna wacce ta haifi ‘yan uku ko? To, kaji ko? Kawo ta aka yi ta, ranan da ta aihu jini bai gama zuba ba, ba yi ma 40 ɗin al'adar ba, aka ce ta tashi ta tafi bara. Abin da ya kawo maganar gabanmu kenan.
Na Saudiya ake kai su ai.
Har Saudiya ake trafficking ɗin yara. Akwai hukuma mai zaman kanta a ƙasar nan mai magance, mai faɗa da trafficking. Amma ina, ka je ka ga yarinya ba hannaye duk guda biyu, amma ƙarya ne. Hannunta guda biyu na nan, honorable ya gansu.
Bakin harami.
Bakin harami. Wai mutum ya je har ɗakin Allah, wai ɓarawo ba zai ya rasa inda zai yi sata, wai sai ofishin aiji. Sai a sa yarinya ta yi haka, sai ta sa hijabi, sai ta dinga yin haka. To dole sai mun yi faɗa da irin wannan bara ta rashin mutunci da rashin da mutuwan zuciya. Kuma ba zai yiwu a ci nasarar yaƙi da ta'addanci a ƙasan nan ba tare da an haɗa da maganar bara ba. Saboda easy way of recruitment na 'yan ta'adda yanzu shi ya kamata a yi ƙoƙarin tarewa. Su sojojinmu, Allah ya musu albarka, suna faɗa da abin nan. Daman su sojoji ai akwai aikinsu. Daman sun zo rantsewa ba cewa suke za su, na rantse da Allah zan yi sallah ba, haka suke cewa ba. My duty, my service. To me? To defend Nigeria, her territory, wealth and menene abin da suke rantsewa za su yi kenan. Za su tsare aikinsu shine su ba da su yi hidima na tsare iyakokin Najeriya kar wani mugu ya shigo. Da dukiyar Najeriya da mutanen Najeriya. Allah ya ba su sa'a. To mu kuma me za mu yi wajen tare kar 'yan ta'addan nan su samu abin nan mabiya waɗanda za su musu aiki? Dole ne mu rage zaune gari banza, dole mu rage masu mummunan tunani. Kasa akwai su 'yan ta'addan zaune suna nan a cikin unguwanni. Wani da ka gan shi kaga ɗan ta'adda. Wallahi ba shi ya fi turjewa ma turji. Allah ya sauke. To idan yana roƙo kada ku tsare shi, ku bar shi ya gama, ko? Hatta ya furuga minha, sai ya gama. Thumma raddu alaihi bi waqarin, sannan ku mayar masa da nutsuwa. Ko ba za ka bashi ba, ka ce bawan Allah ka yi haƙuri, inda da hali da an baka, ka yi haƙuri, yau ce. Ha? Yau muna magana da wani ko na ce masu ci da so uku a Najeriya yanzu fa, sai ce ga munan da ƙyar muke ci biyu. Allah ya sauke. Walinin da kuma tausasawa, bi bazilin yasirin, da bayarwa ɗan kaɗan.
Aw bi raddin jamilin, ko kuma ku maida shi da kyau, maidawa mai kyau, ba da cin mutunci ba. Magana mai kyau. Ce mun san yadda kuke ciki, ku yi haƙuri. Empathy ke. Fa innahu qad ya'tikum man laysa bi insin, domin ta iya yiwuwa wanda ba mutum bai zo muku, shi ba mutum ba ne, amma ka gan shi nan ya zo, gashi mutum tsoho da gemu ko mace mara lafiya, wala jan, kuma ba aljani ba. To me kenan? Mala'ika. Ba an taɓa kun ko kun manta hadisin mutane uku, wannan kuturu, wannan makaho, wannan kuma mai kora. Aka zo, mala'ika ya zo wajen nan, kai me kake so a roƙi Allah ya baka? Ya roƙa aka bashi. Wannan ma aka je mar, wannan ma. Mala'ika kuma bayan dukiya ta zauna aka zo, ya zo wajen wannan a kamanninsa na da, ce da Allah ka taimaka mu kaɗan ba, ce da Allah ka kada min. Ya ce kai da ba haka kake ba. Ya ce wa wannan dukiyar da ka gani tun kakanni na haka. Ya ce ka gaya musu. To wani lokaci za ga mutum ga arziki sai kaga kawai ya lalace, ka rasa meye, shi bai san dalili ba, ya manta ne wani ɗan bawan Allah ya ciwa mutunci akan dukiya.
Ko malam, wanda za ka gani ya ce ya same ka, kai kuma ba ka da shi, ce rigar ka tana kyallin.
To bai fahimta ba ne, sai ka ba shi ansa. Bai fahimta ba ne, ai Allah ne ya taimake ka rigar taka ta yi kyalli, amma da an haɗa ma ga talauci ga duhun riga ba. Ai duk yadda ai akwai wani mutumi yana nan a yanya, duk ran da ya ganni da mun haɗu sai ya ce Allah ya sa ka su gane, sai in ce amin. Wato wata rana ya zo yana aiki ne a gidana, sai wani ya zo yana tambaya na kaza da kaza, na ce kai haƙuri, kai haƙuri, ce malam a dai daure. To bayan mun rabu sai shi kuma yana wajen, sai na ce kai mutane ba sa ganewa, sai ya ce malam ka yi addu'a Allah ya sa ka su gane. Wato na ce mutane ba sa gane halin da muke ciki, suna ganin kaman akwai ko da yaushe. Sai ce to malam ai kai addu'a Allah ya sa ka su gane. Sai na ga fa gaskiyar shi fa, a ce an gane baka da shi kuma ai matsala, asiri ya toni kenan. Sai na gane addu'ar Bahaushe kullum da yake cewa Allah ya rufa mana asiri, addu'a ce mai kyau. Eh to saboda haka sai ya ce yanzuruna kaifa sani'ukum, suna dubawa ne su mala'ikun su ga yaya aikinku yake, fi ma khawwalakumullahu, cikin abin da Allah ya baku. Sai kuma ya ce
وروى سعد بن مسعود الكندي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من رجل يتصدق في يوم أو ليلة إلا حفظ من أن يموت من لدغة أو هدمة أو موت بغتة.
To an rawaito Sa'id ibn Mas'ud al-Kindi ya rawaito ya ce kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, ma min rajulin yatasaddaqu fi yawmin aw laylatin, babu wani mutumi da zai ba da sadaka cikin dare ko cikin yini, illa hufiza min an yamuta min ladagatin, face sai an tsare shi kada ya mutu saboda cizo, cizo irin na maciji, sara kenan, ko harbi irin na kunama. Duk abin da yake da dafi shine yaldagu.
Ka fahimta? Bahaushe shi ya karkasa, in kunama ce ya ce harbi, idan zuma ce harbi, idan maciji sara, idan cinnaka ce cizo. Kasa ita ma tana da dafi. Duk abin da yake da dafi to ladiga yake yi da Larabci. Au hadama, ko kuma rushewar wani abu, gini ya rushe da mutum ya mutu. Au mautu bagata, ko kuma mutuwar afke. Kusan kowace mutuwa afke ce, amma ka lura mutum ne aka ce shekarar shi 100 da sai aka ce ya mutu.
Kada an ba shi notice.
An ba shi notice da yawa ma notice ɗin. To, amma ta inda za ka gane mutane sun iya munafunci. Wai sai mutum ɗan shekara 100 ya mutu ko 90 ya mutu. Wai sai a ce, wai his death came as surprise. Me surprise a ciki? Sai ka ce wani jinjiri da ya mutu, wai his death came as surprise. Tsabar hypocrisy. Shekararsa 100 a duniya ka ce an yi mamakin mutuwarsa. Kuma a ɗarin ma yana kwanciya ya yi wata kaza a rashin lafiya. Amma kuma his death came as surprise. Ka san mutane sun iya abin nan. Amma kamar mu kaga ai shi ne za ka ji an ce bagata. Eh? Below 60. A na ɗan haura. Ai ban kai 70 da ba, na kai, na wuce dai sittuna. Akwai wani da za ku tuna da na gaya muku wani malami da ya kasa rayuwa tun daga shekara 10 yaya take. To, kar mu bar wa kalau. Bai yi wani ciwo ba. Yana gabar rayuwa a ce ya karɓo certificate ɗin NYSC. Nuna min certificate ɗin shi na NYSC.
Ita ce ake sabo ma a kanta. Why God? Why?
Eh, sai ka ji an ce, "Oh God, why, why?" To ai ba la yusalu amma yaf'al. Ai shi Allah ba a tambaye shi dan me. Ce, "Oh God, why me?" Because you. Mutum ya ce, "Oh God, why me?" Ka ce mar, "Because you." Ai la yusalu amma yaf'al. Ba a tambayan Allah, "Why me?" Baka da dalilin rayuwa sai dan Allah ya baka kyautar rayuwa. Ka fahimta? Baka da dalilin cin nasara sai dan Allah ya so ka ci nasara. So da haka in ya hana ka cewa za ka yi, eh, daman kai ne ka cancanci wannan hanin. Ina fata ana fahimta. Idan ka samu ciwo sai ka yadda, eh, ka cancanci Allah ya sa maka ciwo tintini, daman tausayinsa ne ya sa kake da lafiya. To yanzu ka tuba, ya sa ma lafiya. In ka talauce sai ka gane cewa tintini daman baka da kirki ka kai ka talauce, amma ya tausaya maka. To yanzu ka tuba, ya dawo maka da shi. Amma in ka ce dan me zai maka, a to zai ƙara. Na'am.
وروى أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما نقص مال من صدقة قط، ولا عفا رجل عن مظلمة إلا زادها الله بها عزا، وما تواضع رجل لله إلا رفعه الله تعالى.
To wannan abun yana da ɗan wahala a gaya maka cewa kana da miliyan 10, sai ka ɗauko miliyan 1 ka kawo masallaci, ko ka ce ka kai ma talakawa, ka sai shinkafa ta miliyan 1 ka raba wa talakawa. Eh? A cikin miliyan 10 yanzu saura nawa?
Miliyan 9.
Saura miliyan 9.
To yanzu addition aka samu ko subtraction? Subtraction aka samu. Physically. To sai hadisin nan ya ce, dukiya ba ta taɓa raguwa saboda sadaka ba. To nan spiritual raguwa ake nufi, ƙaruwa take yi spiritually. Ha? Wa ma atayatum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'afun. Nan kuma sai aka ƙara da cewa wala afa rajulun an mazlamatin illa zadallahu biha izzan. Mutum bai taɓa yafewa akan cutar da aka masa ba, face sai Allah ya ƙara masa buwaya da ita. Duk wanda ya zage ka sai ka kau da kai, ba ka rama ba, to ka daɗa wuce shi, sai dai ya hango danjarka, ba shi ya yi ta zagi. Ka san wani abun mamaki shine ka ga mutum wai da sunan addini ma yake zagi, saboda wani ya fahimci addini ba irin nashi ba, sai ya yi zagi. Me ya haɗa addini da zage-zage? Har ma za ka ji mutum yana cewa ai su ne ahalus sunna, sai su ci kaza ka. To ahalus sunnan kuwa sunnar wa kenan? Ai daman sunnar biyu ce ko? Akwai ta shedan. Ha? Da ka shi ahalin sunnan shedan ne, ba shi yayi ta yi. Kai dai yi masa addu'a Allah ya shirye shi. Allah ka shirye mu. Sannan kuma wa ma tawada'a rajulun lillahi illa rafa'ahu Allah ta'ala. Mutum bai taɓa ƙanƙan da kai ba don Allah, face sai Allah ya ɗaga shi. Ladan bai dawo ba ko?
Shi yana nan lokaci yana
To.
Assalamu alaikum. Yana da cikin da muke neman taimako don gudanar da wannan karatu. A taimaka fi sabilillah.
Ganawa. Na'am. Eh? Guda 12 na ce maka, kamar yadda Ibnul Qayyim ya faɗa, shi ma ba shi ya faɗa ba, ya samo ne daga wajen Qadi Iyad. Ka fahimta? Daga ciki akwai shiga masallaci. Ɗazu na gaya maka kafin addu'a da bayan addu'a. Kaga ka samu uku ko nan. Kiran sallah, bayan an gama kiran sallah. Ha? Akwai su za ka iya samun su in ka dubi Jala'ul Afhami fi fadli salati ala Muhammadin khairil anami, ko kuma Ashifa'u na Qadi Iyad. Yau 19 ko?